Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, barkanku sake kasance a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye, idan yau ne farko zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen Himma TV daga zarar mun ɗaura. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Yanzu yanzu aka sauke limamin masallacin Annabi da ke ƙasar Madina. Shugaban masallatai biyu mafi daraja a Saudiya, Sheikh Abdulrahman Al-Sudais, ya tuɓe darakta da ke kula da limamai da ladanai a masallacin Manzon Allah a Madina. An tuɓe shi ne saboda samun jinkirin tayar da sallar asuba bayan an kira sallah na tsawon minti 45. Kamar yadda hukumomin da ke kula da masallatan Makka da Madina a Saudiya suka sanar. Sanarwar da aka wallafa a Facebook ta ce shugaban masallatan Sheikh Abdulrahman Al-Sudais ya buƙaci a samar da limamai biyu a kowace sallar farilla. Sanarwar da aka wallafa a Facebook ta ce shugaban masallatan Sheikh Abdulrahman Al-Sudais ya buƙaci a samar da limamai biyu a kowace sallar farilla. Liman na biyu zai kasance ne idan an samu jinkirin fitowar na farko, in ji sanarwar. Sabon matakin kuma ya shafi har da ladanai, inda sanarwar ta ce yanzu ladanai uku za a naɗa a kowace sallar farilla, ɗaya zai kira sallah, ɗaya kuma ya tayar da iƙama, ɗaya kuma zai kasance idan an samu jinkirin fitowar ɗaya daga cikin biyun. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To babban abin duba a cikin wannan rahoto shine mutane da yawa sun ta bayyana ra'ayinsu dangane da sauke shi da aka yi. Wasu daga cikin sun ce gaskiya wannan babban al'amari ne a duniyar musulmi. Shin ba a san dalilin da ya yi jinkiri ba, ba a san uzurin da ya tsaye da shi ba. Duk da duk wani ɗan adam ajizi ne, kuma ba a san dalilin da ya sa ya tsaya ba har ya ƙara minti 45. Gaskiya wannan ba hujja bace da ya kamata a cire shi, saboda kowane ɗan adam ai ajizi ne, in ji wasu daga cikin wanda suka bayyana ra'ayinsu. To Allah ya kyauta. Yan uwa, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Kada ku manta ku danna wani alamar subscribe, kana ku danna wani alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye Himma TV daga zarar mun ɗaura.
Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora.